أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan halka domin tattaunawa akan yadda hatsarin jirgin sama ya faru na wasu mutum bakwai daga cikin jajirtattun jami'an sojojin sama na Najeriya. Babu shakka, kamar yadda kuka gani a title, akwai tuhuma game da mutuwar waɗannan mutanen, akwai tuhuma a ciki. Saboda tuhuma ta shigo cikin mutuwar su, ta ya aka yi jirgin ya yi hatsari, menene ya sabbaba hatsarin? Akwai rahotanni da ƙorafe-ƙorafe waɗanda suka riƙa fitowa daga bisani, waɗanda ya kamata a ce an tsaya an duba su da kyau, duba da yanayin yadda ƙasar tamu take ciki, rashin gaskiya da cin amana ya yawaita. Abu ne sananne cewa kashe jami'an tsaro jajirtattu ta hanyar wato a haɗa baki da wasu maciya amana ko wasu abubuwa makamanta wannan abu ne da yake ba baƙo ba a Najeriya. Kar ku manta da mutuwar jarumin sojan nan Abu Ali, wanda ya ƙwato sansani ɗai-ɗai ko mu ce garuruwa ɗai-ɗai har guda 30 da wani abu ko 20 da wani abu, ina kokwanto ne. Almuhim dai ya karɓo local government da yawa, ƙananan hukumomi na jihar mai Borno, waɗanda 'yan ƙungiyar ta'addar Boko Haram suka ƙwace suka koma ƙarƙashin ikonsu. Abu Ali jajirtaccen soja ne sosai, wanda aka shirya wani harin kwanton ɓauna a lokacin da yake kai wata ziyara zuwa wani ƙauye, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwarsa da wasu jami'an sojoji. To ire-iren waɗannan abubuwa, abubuwa ne da ya kamata a ce a riƙa bin sawu, a riƙa bin diddigi ana dubawa. Domin maciya amanar tsaron Najeriya ba sa so su ga an zauna lafiya, ba kuma za su taɓa son wani mutum wanda yake da kishin sai ya ga an zauna lafiya ba. Da farko wajibi ne a duba su waye a cikin jirgin. Su waɗannan mutane, mutane ne jajirtattu waɗanda suka samu shaidar cewa tsayayyun mutane ne waɗanda suke da ƙwarewa kuma suke da kishin aikinsu sosai da sosai. To saboda haka kaga dole akwai alamar tambaya game da lamarin mutuwar tasu, duk da yake ba wai ana ba a yarda da ƙaddara ba ne, domin wasu in ana cewa a binciki dalilin mutuwar wani sai suke cewa baka yarda da ƙaddara ba ko wani abu makamancin wannan. To ba haka ba ne. Shi lamari irin wannan na siyasa ta duniya da abin da ya shafi tsaro na duniya da ma tsaro na komai da komai, abu ne da ake yawan samun ha'inci da murɗa-murɗa suna shiga ciki. Mutuwar wani shahararren jami'i na gwamnati ko jami'i na tsaro mutuwa ce da ya kamata a ce matuƙar ba dole ne a yi bincike a kanta, domin dukansu suna fuskantar barazanar maƙiya daga kowane ɓangare da mahassada. To saboda haka akwai alamar tambaya game da mutuwar waɗannan bayin Allah. Da farko dai rahotanni sun nuna, kamar da jaridu suka ruwaito cewa, kamar jaridar The Punch ta ruwaito cewa direban jirgin saman ya koka da cewa injin jirgin ba shi da lafiya. Tun kafin jirgin ya tashi, ya sanar, ya kokonta cewa injin jirgin nan yana da matsala. To amma ta ya aka yi jirgin ya tashi? Kowa riga ya san cewa dai sojoji suna da tsari, suna da tsananin biyayya da bin doka. To idan sun sanar sun ce ga matsalar jirgi, misali manyan su ba su ɗau mataki ba, aka ce su hau su tafi, kaga ba yanda za su yi, ko kuma a'a an ce an gyara kuma suka tashi. Shin ya gyaran ya kasance, su waye suka yi gyaran? Wajibi ne a binciki wannan, abun dubawa ne, ba abu ba ne da za a ƙyale shi ya tafi a banza. Sannan sai mu duba mu ga a ina suka yi hatsarin, sannan kuma ina suka dosa, daga ina kuma suke. Za mu samu sun yi jirgin ya yi hatsari ne a dab da shigar su garin Abuja, sun kusan isa ainihin filin jirgin saman Abuja, a nan abin ya faru. Sannan kuma za mu duba daga sun baro jihar Niger, daga can Minna sun taho ainihin Abuja, a nan jirgin ya musu hatsari bayan sun dawo daga can jihar Niger. Sannan sun fita, rahotanni sun tabbatar da cewa sun fita ne domin neman ɗaliban da aka sace a Kagara da ke can jihar Niger ɗin, kamar yadda kun san abin da ya faru a satin nan, shekaran jiya da ko shekaran jiya waccan ne, 'yan bindiga daɗi bindiga suka sace Ainihin waɗancan, ko mu ce 'yan garkuwa, suka sace waɗancan ɗalibai, wanda har yanzu maganganun da ake ta yayatawa kenan. To waɗannan jaruman sojoji, wanda daga cikinsu akwai waɗanda hafsoshin sojojin sama ne. To bayan sun je sun yi shawagi a can jihar Neja ɗin domin bincike akan waɗancan ɗalibai, sun dawo ne a jirgin ya musu hatsari a gurin da ya hatsari. Kuma wani mutum wanda yake ganau ne ya faɗi yadda abin ya kasance.
To gaskiya abin da na gani shine da safe mun zo za mu yi foundation a nan filin. To can an jima can sai na gan jirgi kawai yana zuwa kasa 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 kasa. Har na ci ma na ce wannan wani irin wasa ne mutumin nan yake da jirgin nan? Ashe ba san cewa jirgin ya samu damuwa ba. Da ya dan gangara kaɗan kawai, bai kai minti 2 ba kawai sai mun ce gbam, jirgi ya faɗa kasa. So mu muka tashi muka fara inna lillahi wa inna raji'un, muka yi gudu za mu je gurin ko in taimako ne mu yi, sai abu sai exploding, yana faɗuwa kusa wuta ya tashi. Da ina gan ko da ku fire service ma ba abin da za su yi, saboda yana faɗuwa ne ko sai amsar wuta.
To idan kun fahimci bayanan wannan bawan Allah, za ku gane cewa shi marigayin matuƙin jirgin saman ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen yi control ɗin jirgin, wanda ya yi yunƙurin sauke jirgin da sauƙi a hankali a hankali ba tare da ainihin wato an samu wannan hatsari ba. To sai dai ka san ƙarar kwana, bayan ya ainihin wato ko saukan ya kusan zuwa ƙasa ne, jirgin kuma bai sauka yadda ya kamata ba. Wataƙila kafin su gama ɗaukar matakin su buɗe su fito ne jirgin ya tashi, wato wuta ta ainihin jirgin ya bindiga a yi explosion kamar yadda ya faɗa. To haka ma wani mutum, shi ma dai ma'aikaci ne a gurin, shi ma ya faɗi yadda ya ga al'amarin ya kasance.
Muna cikin aiki sai mun gan jirgi ya zo game yana wasa angulu. Mun ɗauka game yana wasa ne. Can an jima ko sai mun ja su ka sai mun ji buwa, sai ya tashi da wuta. Daga nan sai muka rush, na rush ma na je wajen, sai abun ya explode, sai na da daga baya.
To haka al'amarin ya kasance kamar yadda suka bayyana. Duka masu ba da rahoton sun bayyana cewa jirgin ya yi wasa kafin ya sauka. Wanda hakan yake ƙara tabbatar da abin da na gaya muku cewa jirgin shi direban ya iya bakin ƙoƙari. Kuma Allah ne da ikonsa kamar ya kusan cin nasara, kamar misali za mu iya cewa a cikin 100 ya ci na 90 da wani abun. To ɗan ƙarashi ya rage wajen saukar jirgin, ga dukkan alamu a nan ne aka samu matsala, wato jirgin ya faɗuwar da suka kafin su ɗau matakin fitowa jirgin ya bindiga. Duk wanda ya yi zuzzurfan nazari zai gane haka in ya haɗa yadda jirgin ya ƙone da yadda rahotannin suka faɗa. To muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji kan musulman cikinsu, ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna ce makoma. A ɓari ɗaya kuma wasu rahotanni sun tabbatar da cewa an samu wani gagarumin saɓani tsakanin magoya bayan ƙungiyar Boko Haram a ƙarƙashin jagorancin Abubakar Shekau da ɓangaren ISWAP, wacce take ƙungiya ce mai iƙirarin fafutukar kafa daular musulunci a Afirka ta Yamma, wanda yaƙin ya jawo dalilin salwantar rayuka da dama na su 'yan ta'adda ɗin. Duk da yake ita ƙungiyar ta Boko Haram ta yi iƙirarin cewa ta kashe 'yan waccan ƙungiya, ta kashe mutane masu yawan gaske. Kar mu manta cewa duka ƙungiyoyin guda biyu ƙungiyoyin ta'addanci ne na zub da jini waɗanda ba su ɗauki ran mutum a bakin komai ba. Asali ma da tare suke da juna, ƙungiya ɗaya ce. To yau da gobe ne aka samu ainihin rabuwar kai tsakanin ƙungiyoyin, wanda kuma hakan ya faru a shekara ta 2016. To haka ce ta ƙara faruwa, tarihi ya sake maimaita kansa, kamar yadda wata jarida mai suna Al-Rabat, wacce take yaɗa wato rahotannin su 'yan ta'adda ɗin, ta bayyana cewa yaƙin ya ɓarke ne a tsakanin ƙungiyoyin guda biyu akan iyakar Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wanda hakan ya bayu ga kashe 'yan ƙungiyoyin da dama, musamman ɓangaren su ISWAP ɗin. To haka lamarin 'yan ta'adda yake, wannan ba baƙon abu ba ne. Tun farkon farawar Khawarij haka a tsakankaninsu za ka ji yaƙi ya ɓalle, waɗannan sun kashe waɗannan, waɗancan sun kashe wancan. Akwai tarihin yaƙuƙuwan Khawarij mai tsanani da aka yi tsakankaninsu, sun kakkashe juna, sun halakar da juna. Akan ɗan ƙanƙanin abu in sun yi saɓani ba sa wa juna hukunci sai da kashe juna. Duk mai son samun cikakken bayani game da yaƙuƙuwan Khawarij da bayani filla-filla game da su, ya duba littafin Alfarqu Bainal Firaq na al-Imam al-Baghdadi, Allah ya masa rahama. A ciki ya ba da labarin yaƙuƙuwan Khawarij da yadda suka fitina al'ummar musulmai. To da haka duk abin da 'yan Boko Haram za su yi a yanzu ba baƙon abu ba ne. Dama manzon Allah ya ba da labarin su, kuma tarihin musulunci ya saba ganin ire-iren su. Kamar da Sheikhul Albani, Sheikh Nasir Albani alaihi rahmatullah, ya bayyana cewa ba su taɓa kafa daula ba tun da suke.
Sai dai su janyo a zub da jinanan musulmai, a ɓatawa musulunci suna, ƙarshe kuma su ma ɗin dai su zo su halaka. Ba a taɓa mafi sharrin mutane a duniya irinsu ba. Muna roƙon Allah ya mana maganin su, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alaihi. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.